Nema wa iyalanka abinci bai zama dalilin da zai sa ka karɓi haramun ba. Idan nagartattun mutane suna gujewa shubuha ma akan abin da za su ciyar da iyalinsu, kai me zai sa sai ka ci haram? Idan yau da gobe da kai da iyalanka kuna wahala, wannan wahala ba ta dawwama. Gobe da jibi da gata duk naku ne, a hannun Allah yake. Allah yana iya kawo arzikin da zai sa ku manta da jiya da shekaran jiya. In ko kace ko ina zaka wawura, to Allah yana iya kawo talaucin da zai sa ku manta da daɗin da kuka ji jiya. Sannan in an mutu kuma, abin da yake gaba kuma yafi na baya yawa. Don haka mu yi nagarta, mu nemi alheri a wurin Allah, mu nemi arziki a wurin Allah, akwai shi da yawa a wurin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine ku tashi ku nemi na kanku, kar ku zauna ci ma zaune. Idan ka nema a nan baka samu ba, ka nema a can. Ku ci gaba da gwagwarmaya ta yadda za ku riƙe iyalanku da iya abin da Allah.